Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Nazira Musa Muhammad daga Akademiyyatu Ihya'is Sunnatul Alamiya Karu Abuja. A yau insha Allah muna ɗauke muku da ci gaban littafin nan mai suna Zaduz Zaujaini, wato guzurin ma'aurata, insha Allah. Idan ba ku manta ba, a haɗuwar mu na baya mun tsaya a hadisi na 5. A yau insha Allah muna ɗauke da hadisi na 6 da na 7. Alhadisu sadisu, hadisi na 6, an Aisha ta qalat, an karɓo daga Aisha ta ce, tazawwajaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri Nana Aisha, wa hiya bintu sittin, a lokacin tana 'yar shekara 6, wa bana biha wa hiya bintu tis'in, ta tare tana 'yar shekara 9, wa mata anha wa hiya bintu 18, ya rasu lokacin tana 'yar shekara 19. Rawahu Muslim, Muslim ne ya ruwaito shi. Alhadisu sabi', hadisi na 7, an Abdullahi bin Umar, an karɓo daga Abdullahi ɗan Umar, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ƙala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ad-duniya mata'un, rayuwar duniya ɗan jin daɗi ne, wa khairu mata'id duniya, mafi alkhairin jin daɗin duniya, almar'atu saliha, mace ta gari. Rawahu Muslim, Muslim ne ya ruwaito shi. A ƙarƙashin wannan hadisi nake jinjina wa iyayenmu wanda kullum ba su da addu'a sai dai Allah ya baki miji na gari ko kuma Allah ya baka mata ta gari. Tun da gashi addu'ansu ya dace akan abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake mana kwaɗayi akan rayuwar duniya. Da haka muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na yau, sai kuma wani satin idan Allah ya ƙara haɗa mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ma'assalam.